Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin mai albarka, Usainul Khairi Tech. Kamar yadda muka yi wani bidiyo da ya gabata akan yadda zaka samu akalla $70 a kowace rana, yau kuma insha Allah wannan bidiyo zai nuna yadda zaka inga samun kuɗi a wani site ba tare da ka sha wata wahala ba. So ba tare bata lokaci ba, ku biyo mu cikin wannan bidiyo. Idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Ku duba description na wannan bidiyo, sannan kuma ku duba comment na farko, zan ajiye link ɗin wannan site ɗin. So bayan na ajiye link ɗin wannan site kamar haka, sai ka shige shi domin yin rijista. Kana taɓa shi, link ɗin zai nuna maka fuska kamar haka. Zai tambaye ka za ka buɗe ne da wasu browser ɗinka, duk dai wani browser da kake amfani da shi, browsers za ka gansu a ƙasa, sai ka zaɓi kawai just one ɗin nan. Kana zaɓar just one, zai kai ka zuwa Play Store, sai kai downloading ɗin application ɗin. Bayan ka yi downloading ɗin application ɗin, zai buɗe maka fuskar shi kamar haka. Bayan ya buɗe maka, kawai sai ka zo ka taɓa alamar profile ɗin nan, nan gurin profile, sai ka zo ka taɓa profile kamar haka. Kana taɓa profile, za ka ƙara taɓa nan wajen get 100 naira. Kana taɓawa, za su yi maka bayani akan cewa za ka dinga samun kuɗi duk wanda kai wa inviting, duk wanda ya yi join da link ɗinka, za ka dinga samun duk mutum ɗaya ₦100. So ta yadda za ka yi, kawai ka inga tura wannan link ɗin naka, mutane su yi join da kai, ko kuma in ce su yi rijista da link ɗinka, sai ka zo ka taɓa alamar copy ɗin nan. Kana taɓa copy ɗin nan, za ka ga ya koma copy, ma'ana an riga an kwafi wannan rubutu. So bayan ka kwafe shi, sai ka fito kamar haka, sai ka tafi social media wanda kake amfani da shi, WhatsApp ne ko Facebook, duk dai inda ka san jama'a suna taruwa, sai ka zo ka posta wannan link ɗin naka, kai musu bayani akan za su samu kuɗi da shi. Kana musu jawabi akan yadda za su samu kuɗi da shi, sai ka zo haka kamar haka, sai kai pasting ɗin shi. Kana pasting ɗin shi, za ka tura musu. Bayan ka tura musu, duk wanda ya rijista da wannan link ɗin naka, za ka samu ₦100. Bayan ka samu wannan kuɗaɗen, sai ka shigo cikin wannan site ɗin, za ka ga nan adadin kuɗaɗen da ka samu ne, sai ka taɓa alamar redeem ɗin nan. Kana taɓa alamar redeem ɗin nan, already ni na yi redeem ɗin kuɗi na, shi yasa kuka ga sun sa "Not enough bonus on your balance". To misali da a ce ban yi ba, za ka ga directly za su ce min in yi verification na number waya na, number wayan da nake so kina a turo min wannan kuɗi. Kuɗin ba wai kuɗi ne wanda ake sa su a account ba, kati ne na waya. Amma idan ka tara da yawa, mun yi wani bidiyo akan yadda za ka mai da katin waya zuwa banki. So zan ajiye link ɗin wannan bidiyo yadda za ka mai da katin waya zuwa banki a description ɗin wannan bidiyo, sannan kuma zan ajiye shi a comment. Bayan na ajiye shi, sai ka je ka duba ka ga yadda idan ka tara kuɗin naka za ka mayar da wannan kuɗin naka zuwa banki. So a nan za ka zo ka taɓa setting domin ka yi verification number da kake so a tura ma wannan kati. Sai ka zo ka taɓa phone number setting. Kana taɓa phone number setting ɗin nan, a nan gurin za ku ga ga number waya, ga wajen da aka bada ka sa number waya. So bayan ka sa number wayan, sai ka taɓa confirm, continue kai. Kana taɓa continue, za su turo maka da wasu nambobi a cikin message ta wannan number. Kana zuwa, sai ka zo ka sa shi. Misali yanzu ina so zan sa number, sai ka sa. Kana taɓa continue, za su ce za su turo maka number, amma ni yanzu na gama, "We are calling you", sun ce wai kira na ma za su yi yanzu. To in kiran ka suka yi, sai ka ɗaga. In kuma message suka turo maka, sai ka je ka ɗauko wannan message ɗin domin ka sa shi kai confirmation ɗin number wayanka. So kamar yadda kuke gani, gashi na har yanzu calling ɗin bai zo ba. So idan misali kawai kiran ka suka yi, sai ka picking, za su faɗa ma code ne, sai ka sa sa inda suka buƙata. Idan kuma message ne, sai ka je kai copy ɗinsa, ka zo ka sa shi. So ba tare da ɓata lokaci ba, bayan ka yi confirmation ɗin number ɗinka, sai ka zo ka ƙara taɓa nan gurin, ka taɓa redeem ɗin nan. Kana taɓa redeem, za ka ga directly kuɗin sun zo zuwa layinka. So idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.